أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda bisa ƙaddarawar shi ya ƙaddara sake haɗuwarmu a wannan makaranta tamu mai albarka, makaranta da Allah Maɗaukakin Sarki yake haɗa mu a ita domin tunatar da junanmu abin da ya shafi al'amarin addininmu na Musulunci, musamman a wannan wata mai albarka na Ramadan. ‘Yan uwa masu girma, a haɗuwarmu da ta gabata mun tunatar da junanmu wani muhimmin darasi da ya kamata mu lura da shi, shine ƙoƙarin kame harasanmu da kiyaye harasanmu a kowane lokaci, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Saboda harshe wata gaɓa ce mai mahimmanci, kamar takobi take mai kaifi biyu ko wuƙa mai kaifi biyu. In ka so ka yanki alkhairi can da ita, in kuma ka bari ta rinjaye ka can, sharri za ta yanko maka. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta mu da kame harasanmu da kiyaye harasanmu. ‘Yan uwa, na zaɓi mu tunatar da junanmu irin waɗannan al'amurra masu matuƙar mahimmanci, musamman a wannan lokaci da muke cikinsa, saboda haɗarinsu da kuma kiyayewarsu, kuma alkhairin da za mu iya jawo wa kawunanmu da taimakon Allah. Saboda dukkanin alkhairi da za ka gan shi tattare da al'umma, to za ka samu al'ummar ita ma ta zanto al'umma ce ta alkhairi. In ko ka ga kishiyar alkhairi, to za ka samu al'ummar ta zanto al'umma ce ma'abuciyar sharri. Allah ya kiyaye mu. Ubangiji mai girma da buwaya ya halicci mutum da aljan ba don komai ba sai don su bauta masa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ubangiji ya tabbatar da bai halicci aljan da mutum ba sai don bauta masa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da mutane da aljanu, ya umarci su da aikata abin da ya umarce su, su hannu ga barin abin da ya hana su. Ubangiji Ta'ala ya rubuta wadatuwa ga ma'abota ɗa'a gare shi, ma'ana ahlut ta'a su ne su'ada inda Allah, ma'abota ɗa'a su ne mawadata a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. In aka ce wadata, shi Bahaushe da an ce mawadaci sai ya ɗauka mai ɗumbin kuɗi. A mawadaci shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da ya masa ɗa'a, shine mawadacin duniya, shine mawadacin lahira. Tantirin matsiyaci kuma shine wanda ya ƙi wa Allah ɗa'a, ya ƙi wa manzon Allah ɗa'a. To wannan shine matsiyaci duniya, matsiyaci lahira. Kamar wanda a haɗuwarmu da ta gabata muka ce shine matsiyacin lahira, wanda gashi yayi kaza yayi kaza, amma ya zagi wancan, yayi wa wancan sharri, yayi wa wancan ƙazafi. A jeran tashin alkiyama a biya wancan, a biya wancan, a biya wancan, sai ya wayi gari ba shi da komai, sai a tattara shi a saka shi a wutar jahannama. Allah ya kare mu. Saboda haka ma'abota ɗa'ar Allah Maɗaukakin Sarki su ne mawadata a duniya da lahira. Sannan mai tunani mai hankali cikin mutane, in yana lura da alkhairan da suke faruwa a ban ƙasa, to zai ga babban dalilin samuwar alkhairi shine ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakanan dukkanin sharrance-sharrance da ke faruwa a ban ƙasa, Mai hankali da tunani in ya lura zai ga sharrance-sharrancen nan suna faruwa ne a dalilin saɓawa Allah da saɓawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Al'ummatai da suka gabata an halakar da da yawa daga cikinsu halakarwa ta ƙwai da fure, ba don wani abu ba saboda sun taka dokokin Allah. An turo manzanni sun yi masu wa'azi, sun yi kiransu, amma sun kangare, sun ƙeƙashe, wasunsu ma sun cika baki, sun ce duk abin da ake tunanin za a yi musu tun yanzu ma a fara yi musu, kamar yadda Alƙur'ani ya labarta mana wannan da yawa. Misali, in muka ɗauki Adawa, muka ɗauki Samudawa, muka ɗauki Fir'auna da mutanensa, da ragowar waɗanda suke kangararru irin mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, yadda suka kangare wa Allah da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu. Wannan sharrin da ya same su, dalilin su suka jawo wa kansu ne, shi yasa sharrin ya same su. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Abin da ke samun ku na musibu yana samun ku ne a dalilin abin da kuka jawo wa kawunanku, dan ma Ubangiji ya nemi ku rangwame ga da yawa daga cikin abin da kuke yi ɗin, ba duk abin da kuke yi yake kama ku da shi ba. Don haka duk abubuwan da suke faruwa mafi yawansu suna faruwa ne a bisa ga abin da mutane suka jawo wa kawunansu. Hatta da yanayi da muke cikin sannan ya isa wa'azi, wannan harka ta annoba, kafin waccan sai ka ji waccan, kafin waccan sai ka ji waccan. Ba shakka a kusa-kusan nan ba tare da daɗewa ba mun ji annoba da aka yi ta zazzaɓi na Lassa. Har yanzu wasu sasanni suna fama da wannan, Allah ya kare mu. Mun ji annoba da aka yi ta Ebola wadda ta zo ta rikita mutane. Babbar fitina annoba da ake cikinta yanzu ta COVID-19. Maimakon mutane su ɗauki izina ya zama wa'azi gare su, a koma ga Allah, a ci gaba da istighfari da gyara halaye, sai ya zamana duk gurin zama inda za a zauna to maganar wannan ake ta annoba, kuma ambaton annobar ba ambato da za a ce wa Allah mun tuba, sai dai a ce ƙirƙiro ta aka yi, shugabanni kuɗi suke nema, kaza kaza ake yi, wala nuzakki alallahi ahada. Mu ba ma tsarkake kowa, amma mun san cewa idan mutum alkhairi yayi zai ga kayansa, idan sharri yayi zai ga kayansa. Shugaba da yake kan wata kadarko na haɗari, wanda ya shugabanci jama'a a ran tashin alkiyama za a zo da shi ne a cikin mari, adalcinsa ne zai kwance shi, ko kuma in bai adalci ba daga nan ya wuce inda zai je a wutar jahannama. Saboda haka maimakon mu koma ga Allah mu ta tuba Allah ya yaye mana, sai muka koma zage-zage da sauran abubuwa da suka yi kama da haka. Mafi yawa kuma abin da ya same mu abin da muka jawo wa kawunanmu ne. A haɗuwa da ta gabata ko maganar mu ta darasi da ya gabata, mun yi magana kan kame harshe. Wannan kame harshen kaɗai Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumuhu. Kada sashen ku ya dinga yin gibar sashi. Shin ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Kuna kuma kyamar hakan, don haka ku ji tsoron Allah. To Allah cewa wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashen ku ya gibar sashi. Hanawa Allah yayi sashe ya riƙa yin gibar sashe. Ubangiji ta'ala ya hana, amma yanzu giban nan ita ce abu mafi sauƙi. Wani a rana ɗaya ya yi gibar mutane ‘yan kaɗan, ya yi gibar mutanen da suke daga 10 zuwa abin da ya ƙasa. Wani sai ya gibar sama da mutum 20. Ina za ka da wannan zunubi? Ya za ka yi da wannan zunubin? Wani ma yana azumi zai rinƙa yin gibar. Wani a cikin masallaci zai yi giba. Bayan muna karanta Alƙur'ani, Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da. Kada sashen ku ya giba sashi, cewa kada, kada. Sannan in ka cire ba giba ba, sha'anin alfahashan nan, mutane alfahasha ta zama gwaninta, ta zama burgewa, ita ce binnanci. Wanda ba ma'abocin alfahasha ba, ba gidaje ake kallonsa, ana kallonsa bai waye ba. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci alfahasha, abin da ya bayyana na alfahasha da abin da ya ɓoye na alfahasha.
Kada ku kuskura ku kusance shi. Kada ku kusance shi aka ce, ba kada ku yi ba. Alfahashan nan, misali in ka ɗauki irin sha'anin abin da ya shafi zinace-zinace, Allah ya sauwaƙe, Allah ka yaye. Abubuwa sun yawaita, musamman a tsakanin mutane, musamman wasu matasa, banda matasa har ma da wasu dattijai wanda sun tsufa, ba su gane sun tsufa ba, an tsufa an kasa tsoron Ubangiji Ta'ala. Me zai hana sharrance-sharrance su mamaye mutane? Ga mace, a ce mace ta nemi ‘yar uwarta mace. Kana jin magana sai ka ji kamar tatsuniya ake yi. Sha'anin namiji kuma ya bi namiji ya zama shine burgewa. Wasu suna yi don neman kuɗi, wasu suna yi don neman mulki, wasu suna yi don morewa kawai. Bayan cewa sun riga sun san cewa jini baya maganin ƙishirwa. Abin da ke maganin ƙishirwa ruwa ne, in ka sha shi zai magance maka ƙishirwa. Alfahashan nan Allah cewa wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci alfahasha, abin da ya bayyana na alfahasha da abin da ya ɓoya. Amma mutane sun mai da alfahasha abin burgewa, abin gwaninta. Sun mai da ita ita ce binnanci, wanda baya alfahasha ba gidaje ne, wanda baya alfahasha suna ganin bai waye ba. Me zai hana musibu su zo su yawa? Tun da ake a tunani, ko da a kunne ya girmi kaka, ba mu taɓa tunanin cewa za a wayi gari wani ciwo ya karaɗe duniya ga baki ɗaya. Wannan ciwon a dalilinsa ya zama ba a iya halartar sallar Juma'a. Wannan ciwon a wasu gurare ya zama a dalilinsa ba a halartar sallar jam'i. Duk da dai ba baƙon abu ba ne a tarihin Musulunci, an taɓa yi har lokacin aka umarci mutane su bar cikin gari su koma kan duwatsu, saboda ita annoba kamar gobara take. Gobara sai ta samu ƙirare, ta samu karmamin da za su haɓaka ta, ta ci ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya. To amma da aka tarwatsa, wancan yayi can, wancan yayi can, to sai ya zama na wannan annoba ta taƙaita. Allah cikin ikonsa ya kawo sauƙinta bayan da mutane sun mutu ba adadi. A rana ɗaya an yi jana'izar mutum 60, an yi sama da 60, an yi ƙasa da 60. Ba baƙon abu ba ne ba, amma mutane su gyara, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara mana. Musamman kai wa Allah alkawari daga wannan lokaci da muka shigo wannan Ramadan mai albarka, na lokacin jaraba wannan, kai wa Allah alkawari abin da kake tsakaninsa da kai, a tsakaninka da shi ka sani kai, to ka yi ƙoƙari ka gyara, ka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki tawbatan nasuha. Wancan yayi, wancan yayi, wancan yayi, sai Ubangiji Ta'ala sai ya yaye wa mutane. Saboda haka ba mu taɓa tunani ko a kunne ya girma kaka ba za a ce ba a jam'i. Amma yanzu wasu gurare ba sa jam'i, ba a juma'a. Duk shekara idan Ramadan ya shigo, muna jin daɗi cikin farin cikin da muke da shi shine za mu haɗu ko da yamma, ko da safe, ko da daddare mu karanta littafin Allah. Ana fassara ma'anar littafin Allah. Al'umma suna jin tarihin al'ummatai da suka gabata, wanda suka yi hali na ƙwarai da irin sakamakon da Allah ya ba su, da wanda suka yi mummunan hali da irin sakamakon da suka samu kansu a cikinsa. Wannan abin yana daga cikin abin da ke faranta. Amma yau wannan annoba a dalilinta an hana taron da ya kai wani adadin mutane, wanda wannan ta sabbaba mana hatta da tafsirai da mukan yi ba za mu samu yi ba. Dole sai dai bisa ga ƙa'idoji kamar yadda muke gabatar da waɗannan nasihohi a keɓance bisa ga kiyayewa da ƙa'idoji da sharuɗa da likitoci suka ambata. Saboda haka wannan abin da muke cikinsa wata aya ce, babban wa'azi ne da zai sa mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda wannan annoba bata bar mai mulki ba, bata bar wanda ake mulka ba, bata bar babba ba, bata bar yaro ba, bata bar namiji ba, bata bar mace ba, bata bar sarki ba, bata bar bafade ba, bata bar mai arziki ba, bata bar mabukaci ba. Saboda haka bata bar mawadaci ba, bata bar mabukaci ba. Kowa yana ciki kuma kowa ɗarɗar yake kuma kowa tsoro yake ji. Amma babban maganinta shine komawa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kullum nakan ce bin Allah shi ke maganin wayyo Allah. Bin Allah shi ke maganin wayyo Allah. Don haka Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Abin da ke samun ku na musibu bisa ga abin da kuka jawo wa kawunan ku ne, dan ma Allah na muku rangwame, yana muku afuwa, yana yafe muku da yawa daga cikin abin da kuke yi, ba duk abin da kuke yi ke kama ku ba. Saboda haka Dukkanin alkhairin da ake gani a ban ƙasa, babban dalilin samun sa bin Allah da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin sharrin da ake gani a ban ƙasa, babban dalilin da ke haifar da shi saba umarnin Allah da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yanzu yadda na ambata, na buga mana misali da abubuwan nan guda biyu ko ayoyin nan guda biyu. Ɗaya ta hana giba, Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kada ku kusanci alfahsha, abin da ya bayyana na alfahsha da abin da ya ɓuya na alfahsha. Amma da yawa mutane cikin haka ake, kuma da wannan abin ya zo, maimakon mu koma ga Allah sai muka zauna mu ne gulma, mu ne tsegumi, mu ne ɗora wancan laifi, mu ne ɗora wancan laifi. Da yake laifi tudu ne, sai ka take naka ka hango na wani. A lokacin da kake ƙoƙarin ka ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, yi ƙoƙari ka ga kai me kai, ka gyara daga kanka. Shi kuma wane in ya gyara kansa, in bai gyara ba kansa. Dan Allah Maɗaukakin sarki cewa ya wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitinar da ba za ta samu wanda suka yi zalunci daga cikin ku ba su kaɗai, za ta iya haɗa har ma wanda ba su yi zaluncin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisin sa ya buga wani misali, misalin da yake mai ban sha'awa, mai ban ƙaye dangane da kwatankwacin mutanen da suke umarni da kyakkyawa su hana mummuna, kamar kwatankwacin mutanen da suka taho cikin jirgin ruwa, suna tsakiyar teku. Jirgin ruwan yana da sama, yana da ƙasa. Waɗanda ke ƙasa in suna da buƙatar ruwa da za su yi amfani da shi, sai sun hauro sama, sannan su ɗebi ruwa su koma ƙasa. Sai suka ce, ah, to kullum muna damun ku, ko da yaushe muna damun ku ta wajen shigo muku da gitto muku mu ɗebo ruwa. Don haka a inda muke, inda yake ɓangaren da muke, bari mu je mu ɓula ta yadda za mu riƙa ɗiba ta nan muna amfani da ruwa. Annabi ya ce in sun kame hannunsu sun hana su ɓula jirgin ruwan nan, sun tsira, su ma sun tsira. In ku suka bar su da abin da suke da niyya za su yi, shine na su ɓula ƙasan jirgin ruwan, to su ɗin da suka ɓula sun halaka, su ma da suka bari aka ɓula an halaka tare da su. So wannan babban misali ne daga cikin irin buga misali na annabin tsira, na annabi rahama, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Saboda haka maimakon mutane mu riƙa wa junanmu umarni da kyakkyawa, mu riƙa hana junanmu mummuna, mu riƙa duk abin da muka ga ya dace mu, wanda muka ga bai dace ba mu hana juna. To amma sai ya zamana kawai in aka zo aka zauna, to abin da za a yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawuna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Banu Isra'ila dalilin la'antarsu da Ubangiji ta'ala yayi a harshen Annabi Dauda da Annabi Isa ɗan na Maryama, to su ne ba sa hana munkari, ba sa hana a aikata mummunan abu, bilhassili ma aikatawa suke yi. Kanu la yatanahawuna an munkarin fa'aluhu, ba sa hana munkari, haɗuwa ake da su ma a aikata munkarin. Wanda ya kamata a ce in sun ga wanda za su yi abin da bai dace ba su hana, to wanda suka ga zai yi abin da bai dace ba sai su yi tarayya da shi. Wannan ya jawo musu Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance su, Allah ya tsine musu. Dan me kaga ana gulma in baka isa ka hana a hannu ba, kaga ana giba in baka isa ka hana ai ba, kaga ana kire ana jinginawa mutane abin da ba su ji ba su gani ba, in baka isa ka hana ba tashi ka bar gurin. Ka tashi ka bar gurin. Saboda matakan hana munkari kamar yadda hadisi ingantacce ya nuna guda uku ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Ya canza da hannunsa in yana da iko, in ba iya ya wa'azi ya nasiha a bari, in ba iyawa ya ƙi abin a zuciya tashi ya bar gurin, kar kai tarayya da su. Don haka ya kamata yan uwa mu yi kanmu gyaɗar dogo, mu yi kanmu ƙiyamar laili, lalle mu yi ƙoƙari mu bi umarnin Allah, mu bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan ake samun tsira. Amma a cikin kawar da kai an ce ma Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai ka ce kai a'a, kai kaza kaza, ana yi ne don ana kare suwa ne ko don ana kare suwa ne. Wannan alama ce ta ƙeƙashewar zuciya. Wannan alama ce da take nuna irin aikin waɗanda suka gabata daga cikin kangararru suka aikata. Allah Maɗaukakin sarki a cikin mabuwayin littafinsa ya ce man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira qala kazalika atatka ayatuna wa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce man a'rada an zikiri, wanda ya kawar da kai Ga barin zikirina, ya kawar da kai ga barin shiriyar Alƙur'ani, an ce Allah ya ce, ya ƙi aikatawa, an ce Allah ya ce ka bari, ya ƙi bari, fa inna lahu ma'ishatan dankan, to zai yi rayuwa ta ƙunci. Tun a gidan duniya zai zama cikin ƙunci, shine ya zama yanzu wani irin ƙunci ne ba a ciki. Duk wadatarka kana cikin wani ƙunci, ko dai na rashin samun kwanciyar hankali saboda harkar tsaro, saboda harkar 'yan ta'adda, saboda harkar masu sace mutane a ba su kuɗin fansa, ko masu kaza. Duk wadatarka hankalinka tashe yake. Yanzu tafiya in za ka yi ta, dole sai ka riƙa lura ina ne za ka, a cikin ɗarɗar da addu'a da komai, sannan ka je ka dawo. To wanda duk ya kau da kai ga barin umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya da umarnin da manzon Allah ya yi, sai ya yi rayuwa ta kunci. Ba iya abin duniya ba, Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sai kuma mu tashe shi ranar tashin alkiyama a makaho. A waccan ranar da al'umma za ta haɗu a guri ɗaya, yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Yinin da zaka ga dukkanin mai shayarwa za ta jefar da abin da take shayarwa, mai juna biyu za ta haife juna biyunta ba tare da ta san ta haihu ba. Za ka ga mutane suna fagamniya ba tare da sun sha abin maye ba. Azabar Allah ce ta yi tsanani, Allah ka kiyashe mu. To a wannan yinin, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. A wannan yinin sai a tayar da mutum makaho. Za a ba shi dama, zai ce rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basira, ya Ubangiji dan me ka tashe ni makaho yau bayan da ina gani? Qala kazalika atatka ayatuna, ai kaman wancan ne ayoyin mu suka zo maka. An ce ma, an ce a Alqur'ani kaki, an ce annabi ya ce kaki, an ce Allah ya ce kada kai kayi, an ce annabi ya ce kada kai kayi. Atatka ayatuna fa nasihata, sai ka ai taraktal amala biha, sai ka ƙi yin aiki da ayoyin, ka ƙi yin aiki da hadisan manzon Allah. Wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma yau haka za mu bakka. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka ya ƴan uwa, mu wa kanmu hisabi kafin lokacin da za a yi mana hisabi. Mu yi ƙoƙari in muna son yayewar waɗannan musibu, muna son saukar alkhairai, mu bi umarnin Allah, mu bi umarnin manzon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana dukkanin bala'o'i da wannan mawuyacin hali da al'umma take cikinsa na tsoro da firgici da razani da kuma annoba. Allah ka yaye mana, ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Marasa lafiya gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka karɓi ibadojinmu, Allah ka karɓi addu'o'inmu, ka biya mana bukatunmu. Allah ka raba mu da wannan duniyar lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.